Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai farin jini. Sunana Hauwa'u Haruna. Yau muna tare da baƙuwan da za mu tattauna da ita akan maudu'in da ya shafi rayuwar al'umma, wato na zamantakewan aure. Matsalolin da muke fuskanta mu mata a cikin zamantakewan aurenmu. So yau muna tare da malama wanda muka gayyato ta za mu tattauna tare. To malama, salamu alaikum.
Walaikum salam.
Barka da shigowa wannan shirin namu mai farin jini.
Barka, Hauwa'u.
To yau muna so mu ji sunan malamar daga bakinta.
Sunana Amina Bello.
To Malama Amina, yau dai maudu'in namu akan zamantakewar rayuwar aure ne. Saboda irin matsalolin da mata mu muke fuskanta a cikin zamantakewar mu. Shi yasa yau muka ce bari mu gayyato ki saboda ki zo ki mana ƙarin baƙi, domin ki zo ki mana fashin baƙi a cikin wannan rayuwar auren ta zamantakewa. To musamman kamar yadda miji ya ƙara aure ya yi ma abokiyar zamanta, wato kishiya. So shine muke so mu tattauna akan wannan matsalolin da ke faruwa tsakanin ma'aurata.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato Hauwa'u, akwai matsaloli da dama da ake fuskanta, more especially amare, ko kuma mu ce za mu yi magana akan amare, tunda yawanci lokaci ana magana akan uwar gida, uwar gida. To yawanci amare suna kawo mana ƙorafi, muna tattaunawa da su akan yanda suke fuskantar zaman gidan idan suka yi aure, especially suka je suka samu uwar gida da mijinta da 'ya'yanta. To ke amarya, idan kika je gida, ke fa ke ce baƙuwa. Dole za ki zauna mai wayo kenan, za ki zauna ki natsu, ki dube su in har kina son ki zauna a gidan da amana da kuma abin da ya kawo ki kenan ibadan aure. Ki duba ki ga yanda gidan yake. Sannan a ce in kina neman zama ke ma, sannan ki ɗora da naki irin naki style ɗin da kika kawo na arziki a gidan. Mafi akasari za ki ga miji da matarsa, sai ki ga yawanci ƙorafin da amaren suke kawowa, ke kin zo gida kin same ta ita ce take yawan komi, kamar maganan kuɗin cefane, responsibilities ɗin na gidan dai gabaki ɗaya, sai ki ga an ta'allaka shi akan uwar gida. To sai ki ga wani lokaci su amaren suna samun zafi akan haka. To tana so ita tana zuwa komi a ɗauki ragamar abin a miƙa mata gabaki ɗaya, wanda kuma kin ga ba haka ba ne. Saboda in kina so ke ma ki cimma burinki, ki kai ke ma kin kai irin matsayin da ta kai, to ginshiƙi ne na rayuwa. Abin kenan, eh, sorry, ginshiƙi ne na haƙuri. Shine ginshiƙin abin da zaki gina a kai. Ki yi haƙuri, ke ma sai ki ga kin kai magacin abin da baki tunani ba.
To amma malama, yanzu baki ganin matsalolin da ake samu yawanci matsalan daga wurin miji ne? Saboda miji sai ya buɗe ƙofar da raini za ta shigo sannan abubuwa suke shigowa. Amma wani namiji zaki ga ya jajirce. Amma wani namiji zaki ga ai haƙƙi ne ga uwar gidanka tunda ita aka zo aka samu. To baki ganin wani irin buɗe ƙofar waraka ɗin nan, irin na bayar da wasu abubuwa haka daga wurin miji ne? Baki tunanin haka daga wurin miji ne yake farawa?
Ya danganta, kowa da irin tsarin rayuwar shi, shi namijin yanda yake so abin ya kasance. Amma da yake yanzu muna magana ne akan amaren, su ƙorafe-ƙorafen da suke kawowa kamar ana uwar gida tana danne musu haƙƙinsu.
Ana tauye musu haƙƙinsu.
To ba tauye haƙƙi ba ne, abin da ya kamata a ce ya kasance kenan in har kai mai gida kana son gidanka ya zauna lafiya na dindindin. To ita kuma amarya sai tayi haƙuri, kamar yadda na ce ɗazu, ta duba da kyau yanda gidan yake, sannan ita kuma ta kawo nata gyaran in akwai. Kin ga misali wata uwar gidan, ke amarya za ki zo, ƙila wala Allah ke 'yar makaranta ce, kin yi jami'a, kin samu gida, to za ki zo da tsarin ki, yaran gidan ki kama su da safe in sun yi wanka, da yamma su yi wanka, su sa kayan bacci. Ƙila uwar gidan bata sani ba, ba a sa. To kin ga ke ma kin zo da tsari.
Kin kawo musu wani canji a cikin rayuwarsu.
Yawwa, in an yi abinci, a kawo abincin dining, kowa ya zo ya zauna ya ɗiba ya ci. Kin kawo canji a hankali, ba wai kawai ki tashi. Saboda ki yi haƙuri, zan ɗan koma daga baya, saboda su yawanci amaren idan suka zo za ki ga ai ni 'yar jami'a ce, ni 'yar makaranta ce. Wallahi ba wannan makarantar ba shine zamantakewan aure ba. Karatun jami'a ko wani ba shine zaman aure ba. Ke akwai wata wadda ta zo take bani labari, ita PhD ta yi. Wallahi yarinya 'yar shekara 22 ta kore ta a gidan auren. Kin ga ba makaranta ba ne, inda makaranta ne.
To kin ga tabbas.
Abun nan ba shi ba ne zaman aure, shi kanshi wani zama ne, karatu ne na daban nashi.
Shi daban. Shi ma kanshi wani makaranta ne daban.
Yawwa, ba a nan take ba. To idan kika a hankali ke amarya kina kawo wannan irin experience ɗin naki da kika san in kin ga akwai wasu lapses a gidan wanda gyara, ki kawo naki ke ma ki gyara.
Sai ki gyara. Tabbas.
Sai ki haƙuri.